Kai to Allah kamar na mai sanata. Na ta Abuja kabi na Abuja na ala kai mai kyauta. Na jara gwana.
Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu a na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wa masu sauraron mu a wannan guri, yanzu gashi Allah ya kamu gidan damben Kano, wato gidan damben Ɗan Liti kamar yadda kuke gani. Wato Allah ya sa na fito yanzu na ci karo da Ɗan Awwalu kamar yadda kuke gani, wato shi ma dai a baya ya ɗan bada gudunmawa a harkar dambe kamar yadda kuke gani. Wato Malam Ɗan Awwalu, a yanzu da daina barin damben ka zaka kai shekara nawa?
A yanzu da daina da barin dambe na tun mulkin Obasanjo.
Tun mulkin Obasanjo ka daina dambe?
Na daina dambe a Abuja.
A Abuja. Kuma tun daga wannan lokaci da ka bari, ba wata 'yar sha'awa da ka taɓa yi ka ce bari ka tuɓe ka ɗan taɓa, ko kuma dai tun daga wancan lokacin kawai ka haƙura ga baki ɗaya?
Eh to, ni dai tun daga wannan lokaci dai na haƙura, na ban ma Allah al'amarin shi.
Ka haƙura ga baki ɗaya. To a lokacin da ka daina dambe, akwai wasu wanda ka tafi da haushinsu ne na cewar ka gama da ka bar damben nan kuma ka tafi da haushinsu, ko sun taɓa bige ka haka suna kana so ka rama ka kasa ramawa?
Eh to, ni a harka dai ta gidan dambe, daidai bakin gwargwado wanda ne da abokanai na, ni ba ni da wani haushi na wani ɗan dambe wanda zan ce maka in dai tsara ni ne, in ya ce man ya buge ni to na taɓa buge shi, ko wane ne, in dai mai buga dambe ne, abokina ne wanda muka tashi da shi.
To yanzu a kamar tsofaffin 'yan damba na da na baya wanda suka ɗan shuɗe su ma wanda suka yi wannan, zaka iya ɗan lissafo mana wasu wanda kuka ɗan bubbuga damba da su, wanda ka ɗan bige su haka, ko kuma wanda suka bige ka?
Eh to, ai suna da dama ma.
To a ɗan ciki dai a ɗan tsakuro mana wasu mu ɗan ji kamar wayanda mutane suka san su cewar a lokacin su kayi damba da wani, kayi damba da wani, wayanda yanzu a masu kallo wasu ba su san ka ba, saboda da yawa akwai 'yan sababbin masu kallon dambe. Saboda haka idan suka ji kuwa kayi damba da wani, kayi damba da wani, za su tuna cewa ai wane mun san lokaci kaza shi ma mun ji hirarsa, jarumi ne, yayi da wani, yayi da wani. Yanzu aka mun cikin wayan da kai da su din, za ka iya lissafo mana kamar mutum uku muke so wanda ka taɓa yin damba da su.
Eh to, akwai abokanan dambe na wanda wasu sun taɓa buge ni, wani bai taɓa buge ni ba.
Kamar wa?
Kaga dai mun taɓa dambe da Jafaru.
Na'am.
Ya buge ni, na taɓa buge shi.
To, ɗaya.
Na biyu, mun taɓa dambe da Ɗan Digiri.
Na'am.
Ni na taɓa buge shi, amma ni bai taɓa buge ni ba tun da muke da dambe da shi.
Na'am.
Haka akwai wani Ɗan Liti Shandan.
Na'am.
Mun taɓa dambe da shi.
Eh.
Ni bai taɓa buge ni ba, sai dai ni na buge shi.
To, alhamdulillah, kaga wayannan mutum ukun a cikin mun ji wayanda ka bige su kai nasara a kansu. Kai kuma a cikin su, a cikin wayanda suke, akwai wanda ya taɓa yin nasara a kanka ka so karama ba karama ba?
Eh to, gaskiya ni dai a cikin tsarin tashin namu ba ni da tunanin wanda ya taɓa buge ni ban taɓa buge shi ba.
Kowanne.
Dai wanda muka tashi da su lokacin da muka tashi muna matasa.
Na'am.
Da muka tashi har zuwa Allah kai girman mu.
Gaskiya ne.
In dai sun buge ni to na buge shi gaskiya.
To alhamdulillah, Malam Auwalu, wato kai asalin ka dan wani gari ne?
Ni ɗan Katsina ne, kuma a Katsina ma ni a cikin garin Jikanshi nake.
A garin Jikanshi. Kuma yanzu a ina kake da zama?
Yanzu ina zanne a nan Kano a cikin ƙofar Nasarawa.
A ƙofar Nasarawa. Sai dai lokaci lokaci ne in ka samu kake koma kake dan zuwa Katsina.
Eh, sai dai lokaci idan ya tashi. Dalilin da ya sanya na dawo nan Kano.
Na'am.
Dalilin mahaifina ne ya rasu daga can Katsina. Na san mahaifiyata tana nan cikin Kano a ƙofar Nasarawa.
Dalilin ta ya sanya na dawo a nan Kano na zanna kusa da ita, saboda ba ni da wanda zan shawara da shi wanda ya wuce ta.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, masu kallon mu, wato dan Awul mai damba kenan, kamar yadda kuka gani muka dan tattauna da shi hira ta minti 2, kamar ni Musbahu Kano YouTube wanda nake masa wannan dan tambayoyi, kuma kun ji shi ma a baya irin gudunmawar da ya ba dambe da hidimar da ya yi masa. Saboda haka insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samun irin wayannan wanda suka wa dambe wata hidima a baya a baya, kuma in Allah su da suna nan, wai duk da sun daina damban kuma suna nan Allah da lafiya lau suna ziyartar gidan dambe. Ku ci gaba da biyo mu, insha Allah rabi za ku dinga samun mu da su kashi kashi. Wato dan Awwalu, mun gode, Allah saka da alkai.
Gobe a leƙa ai sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa min sharri nafasati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idza. A daina su sha ruwa. Yana duddubawa, yana nannagewa, yana duddubawa. Gobe a karanta mana damben gobe, saboda gobe Sunday. Kowa wanda ya ji ya gaya ma wanda bai zo ba. In dai kai ba ɗan garin ciki ba ne, in ka ji damben gobe ka gaya ma wani. Ta wallahi sun yi minti 1 a banza a wuri. Wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wai ya Allah na, wai ya Allah na, ana da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Ɗauke shi, ɗauke shi Musa.
Shaidar yau neman mata. Kuma shirin turke kan banza yau alale ba na ba ne ba, dan shi ba sa ilayya. Yaro muna raba ka da kaya. Kai ko kana naɗe masa hannu, da ƙwallo ya zama hanyar yaro yaro bisa ta lalacewa. Ai dan talaka baya sarki ya sai ne ta taɓa kyakkyawa. Sai ɗan ƙwallo na koranka. Ɗan talaka baya sarki ai sai dai ta taɓa kyakkyawa. Sai ɗan ƙwallo na koranka. Ko mummunin ɗan sarki ai wata.
Rabi ko ba sa son sa. Ya ka haƙuri ba kuma ka samu rabon ka wanda suke son naka suka baka yi kenan ya ka hakura. Yawa. Kai ne roki tabarin sarki Allah. Sa'a da rabo muke nema mai amfani.
Ga damben mashin nan an fara.
Allah kawo ka lafiya dan sarki jikan sarki. Na ji kana magana kanin Shatima. Dan Galadima jikan Galadima. Dan Alkasim mai Allah dama. Allah kawo shi lafiya dubu jiran mutum ɗaya.
Aha. Ba an na ‘yan kwashe ƙanan ɗan uwan Shatima da godewa.
Dan Galadima jikan Galadima.
Ɗan Galadima ne jikan Galadima mai anguwa na gode.
Allah jikan ɗan Garba na garkawa.
Ba maza raki ko
Allah jikan kura uban ma'azu. Allah sa mutuwa hutu ce.
Haji sai da makami ba.
Allahu akbar dole baran shagon mata. Dubu jiran mutum ɗaya.
Alhaji Musa barka da hanya barka da isowa Alhaji Musa.
Zaki ubangidan mu tare da kamar. Ga dan wannan shagon ƙato mai ƙarfi. Dogon Sani, dogon dogon Sani, wayo Allah magana ta kare.
Alhaji Musa barka da hanya barka da Kagara ne ƙone duna mai barko.
Ga damben nan an take tsakanin Sani Shagon Kwarkwada, wato da shi da wani ba'are. Ga damben nan ana yi kamar yadda kuke kallo yanzu, ga damben nan ana yi. Wato mai bakin wando shine Sani Shagon Kwarkwada daga ɓangaren kudu. Ga damben nan ana yi, yana kai masa duka.
Wato amarya da amarya za su tafi ɗakin ango. To, ga damban nan ana yi. Kada ku manta, mai wannan rikodin shine Musbahu naku Kano. Ga damban nan ana yi.
Keti wanci keti lambar iko, Allah jikan iko, Allah jikan koro, Allah jikan sa Usman na gogo.
Sanin Shagon Gwargwada shine daga ɓangaren kudu, shine mai bakin wando. Mai barin wando kuwa wato shine Shagon Arewa. Kai da karewa ya ga damban nan ina, wato wannan dambe, ga damban nan ana yi.
Tsakanin Kaura na Ambaleka kai.
Ƙaura na Ambaleka, ga damban nan, sunansa Ƙaura na Ambaleka daga ɓangaren arewa.
Jikan Sharifiya da Sharifi.
Yaƙi da ƙaura goge.
Allah jikan bai ja hali uban Famila, Allah jikan baba Abdullahi uban.